Tashar Kundin Shahara.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, kashi na 5. Da waɗannan shawarwari, Nafisa ta soya wa Safina tunani, ta amince za ta fara kula samari. Duk da dai ba soyayyar gaskiya za ta nuna musu ba, za ta biye musu ne don ta amfana da abin hannunsu. Amma gaskiyar lamari babu wanda za ta so a cikin ranta kamar Suleiman. Har kullum matsalar Safina ita ce dogon buri, zarmiya da kuma son abin duniya. Ga ta da ɗaukar zigar ƙawaye, koyaushe ba ta da ra'ayin kanta. Duk sanda take yi wa abu, da zarar an ziga ta nan da nan sai ta sauya ra'ayi. Safina mace ce mai raunin gaske. Haka al'amarin karatun Safina ya ci gaba da murginawa cikin nasara, babu abin da yake gagararta. Ƙwaƙwalwarta na da yalwar fahimtar duk abin da ake koya musu, kuma tana da kishin karatu, ba ta fashi sai da wani dalili mai ƙarfin gaske. Yanzu haka sun yi nisa a second semester, suna dab da fara jarabawarsu ta end of session. Ranar wata Lahadi ta shirya ta je gidan Rahama a can unguwa uku. Gida ne madaidaici mai matsakaicin falo da ɗakuna guda biyu. Ga kicin da banɗaki, gida ne daidai zaman mutum ɗaya. Da yake Rahama mai tsafta ce, ko ina gidan ƙalƙal, gashi kuma an ƙawata shi da 'yan furanni. Gidan ya burge Safina sosai, rabonta da gidan tun da aka kai amarya. Kuma lokacin da daddare ne bata ƙare masa kallo kamar yanzu ba. Bata taɓa tunanin ƙaramin gida zai burge ta ba kamar wannan. Sai bin gidan take yi da kallo cike da sha'awa. Rahama kuwa dan murna rasa inda za ta saka 'yar uwar ta ta yi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta cika mata gaba da kayan ciye-ciye iri-iri, dambun nama, fish cake da spring rolls da fruit kala-kala. Ba wannan ne ya fi baiwa Safina mamaki ba, illa sauyawar da Rahama ta yi. Sauyi na ban mamaki kuwa, ta yi ƙiba, ta yi fresh, fatar jikinta luwai-luwai sai sheƙi take yi da annuri. Lallai aure Rahama ne ba kaɗan ba. Safina ta ce, irin wannan daɗin da Idris yake baki anya kuwa wata ran za mu gane ki? Rahama ta yi murmushi ta ce, ba na son zolaya, babu wani zancen zolaya. In ji Safina, a cikin ranta tana mamakin irin abubuwan da idanunta suka gane mata. Ashe dai abin ba dukiya ba ne, zuciya ne. Irin abin da ta gani ko a gidan hamshakin mai kuɗi ai sai haka. Rahama ta ce, akwai farfesun kayan ciki, bari in je in kawo miki. Bar ni ma haka, ina zan kai shi? Suna cikin hira Idris ya sallama ya shigo gidan. Hankalinsa na kan Rahama, sai jifanta yake da wani irin murmushi. Shi ma ya yi ƙiba ya yi haske kamar ba shi ba. Ango barka da zuwa. Safina ta faɗa tana murmushi. Sai a lokacin ya lura da baƙuwar tasu, ya ce, ai ban lura da ke ba, ashe yau babbar baƙuwa gare mu, mu da ai har mun gaji mun yi fushi. Banda abinka wa yake zariya gidan amare? Dariya suka yi suka ci gaba da hira, inda Idris ya ce, ai zumunci bai ce haka ba. Hira suka sha sosai tare da ango har yamma, kafin daga bisani ya maida ita gida da kansa a motar abokinsa. Ƙarshen shekara lokaci ne na musamman ga 'yan kasuwa, lokacin da akan zauna a yi karatun baya ta hanyar yin lissafin abin da ke ƙasa domin ganin ribar da aka samu ko akasin haka. Daga nan kuma sai a san abin yi ta hanyar tsara yadda za a fuskanci sabuwar shekara. A bisa wannan tsarin, kantin su Suleiman ma bai zamo daban ba, su ma sukan yi haka a duk ƙarshen shekara. Rana suka ware musamman suka gudanar da nasu lissafin ƙarƙashin jagorancin mai gidansa Alhaji Nasidi. Sai dai ma iya cewa an kwata na gidan jiya, ma'ana dai lissafin bai zo musu da daɗi ba. An samu ɓatan maƙudan kuɗaɗe fiye da wanda aka rasa a bara, ba ma ta batun riba ake ba, batun uwar kuɗin ma bata haɗu ba. Wannan al'amarin ya ɗaure kan Alhaji Nasidi matuƙa da gaske, amma duk da haka sai ya ɓoye damuwar tashi har sai da ya sallami sauran yaran shagon. Ya rage daga shi sai Suleiman, wanda alhakin gudanar da shagon kacokan yake a hannunsa. Alhaji Nasidi ya wa Suleiman duk tambayoyin da yake da su akan abin da ya faru na shekara 2 a jere, amma Suleiman ya gaza amsa masa, ko ido ma ya kasa haɗawa da shi. Bai san kuma abin da zai faɗa ba, domin ba shi da wata madogara akan kuɗaɗen da suka ɓata. Da haka ta faru a bara, Alhaji kau da kai yayi, ya ɗauki abin a matsayin sha'ani irin na kasuwa, wata rana a samu, wata rana kuma a rasa. Sai dai abin da ya faru a bana ya san akwai lauje cikin naɗi. Babu shakka yana ganin cewa kuɗin su salwanta ne ta sanadiyar Suleiman ko kuma ta dalilin sakacinsa. Domin Suleiman ɗin ya sukurkuce kamar ba shi ba, ba kuma ya baiwa kasuwa muhimmanci kamar yadda yake bata a baya. Sai Alhaji ya ta zuwa shagon baya samun shi. Ba da shi ake buɗe shagon ba, kuma ba da shi ake rufewa ba. Suleiman mutum ne mai himma da ƙwazo, ga kuma tsantseni da taka tsantsan. Ba shi da almubazzaranci ko ɓarnatar da dukiya, ga shi da gaskiya da riƙon amana. Jajirtacce ne akan duk wani abu da aka saka shi. Amma yanzu ma iya cewa himmarsa da ƙwazonsa sun zama tarihi in dai ba akan Safina ba ko kuma al'amuran da suka shafe ta. Batun tsantseni kuwa babu shi babu zancensa a yanzu, domin kuwa duk abin da Safina ta ce masa cikin rawar jiki yake yin sa ba tare da la'akari da ƙarfinsa ba. Shi kanshi bai san a lokacin da ya zama haka ba. Gaskiyar da aka san shi da ita kuwa bai iya faɗinta in dai akan abin da ya shafi Safina ne. Al'amuransa gaba ɗaya sun taɓarɓare, kowa ya kasa gane kanshi. Wannan kuma shine abin da Elias yake ta ƙoƙarin fahimtar da shi. Amma ina, idanunsa sun rufe sun gaza gani. Jin bashi da ta cewa sai Alhaji Nasidi ya ce, Suleiman, a gaskiya ka bani mamaki. Ka soya daga yadda na san ka. Cikin 'yan shekarun nan al'amuranka sai taɓarɓarewa suke yi. A niyyata, na so a ce shekara mai zuwa na yi maka freedom, kai ma ka ci gashin kanka. Amma hakan ba zai yiwu ba a halin da kake ciki. Shekaru 8 da muke tare da kai, ba haka na san ka ba. Duk ƙoƙarina na san gane abin da ke damunka ya ci tira. Na lura akwai abin da kake ɓoye min, wanda ban cancanci haka daga gare ka ba.
Suleiman, ba zan iya cewa ka biya ni kuɗaɗen nan ba, domin idan na yi maka haka ban yi maka adalci ba. Sai dai zaman mu a haka ba mai yiwuwa ba ne. Kar a zo a yi haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Ya zama wajibi na ɗauki matakin dakatar da kai har zuwa lokacin da zaka koma Suleiman ɗin da na sani a baya. Don haka ka je na sallame ka har sai lokacin da na neme ka. Bai jira abin da Suleiman zai ce ba, ya fice ya bar shi a nan a durƙushe. Suleiman kuwa rasa abin da ke masa daɗi ya yi, san bai ga laifin Alhaji ba, sannan kuma bai ga laifin Safina ba, wacce a hidimominta kuɗaɗen suka zirare. Laifin kansa kawai yake gani ba tare da wata hujja ba. Ya daɗe a nan a durƙushe kafin daga bisani ya tashi jiki babu ƙarfi ya tafi gida. Yau da gobe sai Allah, kuma ƙarfen nasara ba shi da tabbas. A hanyarsa ta zuwa ɗauko ta daga makaranta, tayar motar ta yi faci, ya tsaya domin ya sauya taya ya ƙarasa ya ɗauko ta. Sai da ya gama kwancewa ya ɗauko safayar, sai ya lura ita ma facin gare ta. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, ya rasa yanda zai yi. Ba shi da wani zaɓi, don haka ya ɗauki tayoyin biyu ya tafi wajen da zai kai su faci. Bayan fitowar Safina daga lakca, sai ta nufi gurin da Suleiman yake fakin, domin har ta saba kullum sai dai ya jira ta. Ta yi mamaki da ta ga babu motar da yake zuwa ɗaukar ta a gurin da yake fakin ɗin. Ba ta kawo komai a ranta ba, don haka ta nemi guri ta zauna domin jiransa. Zaman ta ke da wuya, kiran shi ya shigo wayarta, inda ya bata uzurinsa, tare da bata tabbacin yana nan zuwa, da zarar an kammala masa facin. Sauke wayar take da wuya, ta ga wata tsaleliyar mota baka ta yi fakin a gurin da Suleiman yake fakin. Baka gano kowa da ke cikin motar saboda bakin gilashi da take da shi, kuma a rufe take ruf, babu gilashin da aka sauke, duk irin zafin ranar da ake yi a lokacin, wanda hakan na nuna cewar wanda ke cikin motar rabar AC kawai yake sha. Tsawon mintuna 3 wanda ke cikin motar bai fito ba. Safina uwar dogon buri da zarmaya har ta fara sintin motar a cikin ranta da zuciyarta mai cike da burin samun daula. Nan da nan ta fara tunane-tunane iri-iri. Ina ma a ce da irin wannan motar ake zuwa ɗaukar ta, lallai da ta ƙara kima da martaba a idanun ƙawayenta. Ko babu komai dai ta san wannan motar ta haura naira miliyan 3. Sallamar da aka mata ce ta dawo da ita cikin hayyacinta. Da sauri ta amsa tare da ɗago kanta ta dubi mai sallamar duk a lokaci guda. Yawun bakinta ne ya yi mata wuyar haɗiya saboda abin da ta gani. Wani haɗaɗɗen saurayi ne ɗan ƙwalisa tsaye a gabanta, fuskarsa ɗauke da murmushi da ke ƙara haskaka natsuwar da ke tare da wannan saurayi. Ta yi gaggawar kau da kai daga gare shi saboda kar ya fahimci irin kallon da take masa. Da alama shi ne ya fito daga cikin wannan makekiyar motar, duk da dai bata ga sanda ya fito ba. Bencin da take zaune ya dafa ya ce, "A ko zan iya zama a nan?" Safina ta ɗago ta kalle shi. "Me zai hana? Na gode." Ya zauna yana karkaɗa makullin mota. Tun da ya zauna bata sake kallon wajen da yake ba, shi kuma babu abin da yake sai sata kallonta. A cikin ransa yana yaba kyawun da Allah ya mata. Bai taɓa haɗuwa da yarinyar da ta ɗauki hankalinsa ba irinta. Haka kuma yana son jin muryarta. Akan haka ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta da hira, amma sai ta ƙi biye masa. Duk ƙoƙarinsa na ganin ya sa ta yi magana ya ci tura. Ko kaɗan hakan bai dame shi ba, saboda yana matuƙar son mace mai aji irin Safina. Sai dai ya lura nata ajin har yana neman yayyawa. Duk maganar da yake yi babu abin da take bin shi da shi sai e ko a'a, su ɗin ma ta hanyar yin amfani da kai ba faɗa da baki ba. Bai yi aune ba, ya hangi ƙannensa su Laila a tsaye a cikin mota suna kallonsa. Da alamar su ya zo ɗauka, nan ya yi wa Safina sallama, ya taho gurin motar domin su tafi. Tun kafin ya ƙaraso ƙannen nashi suke ta mai dariya, shi ko basarwa ya yi, kamar bai lura da dariyar da suke yi masa ba. Yana ƙarasowa, Laila ta ce, "Yaya Kamal, ya ka taho daga hango mu? Ai kamata ya ka tsaya ka ƙarasa abin da kake yi, in ya so ma jira ka." Murmushi yayi ya ce, Ke da kin fiye sa ido. Mu tafi kawai, domin na ga kamar bata yi na'am da ni ba, domin ko maganar arziki bata yi min ba. Wataƙila ko ban yi mata ba ne." Laila ta ce, "Yaya kenan, ai Safina haka take, baka ga babbar yarinya ba ce? Daurewa ya kamata ka yi ko za a dace, domin na ga kun yi macin." Kamal ya murmusa, "A kika ce sunanta Safina?" Ta girgiza masa kai, alamar tabbatar da abin da ta faɗa masa. "Ku tsaya ina zuwa." Ya faɗa tare da juyawa. Tana ganin ya sake dawowa, ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Kafin ya ƙaraso ta yi saurin tattara nutsuwarta don gujewa raini. Sunanta da ya kira ya sa ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Ba ta yi mamakin jin sunanta a bakinsa ba, domin ta san ƙannensa za su gaya mai. "Na san dai jira kike a zo a ɗauke ki, amma idan ba za ki damu ba sai ki bi mu in kai ki gida." Kallon shi ta sake yi ba tare da ta ce komai ba. Kiran Suleiman ne ya sake shigowa wayarta. Bayan ta ɗaga ne ya sake bata haƙuri cewar bayan ya yi faci motar sai ta sake samun matsala, amma yanzu ya tsaya a wani gareji domin a duba masa. Wata nauyar ajiyar zuciya ta yi tare da sauke wayar. "An samu matsala ko?" In ji Kamal. Safina ta kalle shi. "Wa ya faɗa maka?" Murmushi ya ce, Fuskar ki ce ta faɗa min. Ki yi haƙuri ki biyo mu mu kai ki gida." Rashin sanin ainihin lokacin da Suleiman zai ƙara so ya ɗauke ta ne yasa ta soke girman kai ta amsa buƙatar Kamal ɗin, ta amince ta shiga motar shi. Miƙewa tsaye tai, ta ɗauki jakarta ta rataya a kafaɗa. Yayi gaba, ita kuma ta bi shi a baya. Gaban motar ya buɗe mata ta shiga, su kuma su Laila suna baya. Hakan ne ya ba shi damar ci gaba da neman kan Safina.
Babu laifi ya samu lambar wayarta. Sun kusan zuwa gida Suleiman ya sake kiranta, a lokacin ne aka gama yi masa gyara. Ya kira ta ne domin ya sanar mata ya kusa ƙarasowa. A lokacin ne take gaya masa tana tare da ƙawayenta, sun ma kusa zuwa gida. Bai ji wata damuwa a ransa ba, tunda dama dan ita yake saurin, tunda kuma ta samu ragin hanya ai shi kenan. Kamal ba shi ne yake zuwa ɗaukar ƙannensa ba, direba ne yake zuwa ɗaukar su. Yau ma rasuwa aka yi wa direban nasu, ya je gaisuwa, shi ne ya sa Kamal ɗin ya zo, kuma ya zo a sa'a ya yo gamo. Tun daga ranar Kamal yake zuwa BUK ba don ya ɗauko su Laila ba, domin ya ga Safina. Tuni direban su Laila ya dawo kuma ya ci gaba da aikin ɗauko su. Izuwa yanzu Safina tana jin daɗin zuwan da Kamal yake yi ɗaukar ta. Haka nan ta haramtawa kanta shiga motar da Suleiman yake zuwa ɗaukar ta. Don a yanzu tana ganin ta fi ƙarfin shiga irin waɗannan ƙananan motocin. Lokuta da dama idan Suleiman ya zo ɗaukar ta, takan ji kunya ta kama ta idan ta tuna ba shi da kuɗin mota mai tsada. Ta rasa yadda za ta yi ya daina zuwa ɗaukar ta. Tunda ta haɗu da Kamal, kunya take ji a dinga ganinta da Suleiman. Daga bisani dai, ta yanke shawarar daina shiga motar Suleiman kwata-kwata. Idan ya zo ɗaukar ta sai ta ɓoye, ƙawayenta su ce masa ta tafi gida ko kuma ta shige cikin makaranta. Kuma ta kashe wayarta idan ya kira ya ji wayarta a kashe. Idan ya ji a kashe sai ya ta jira har sai ya gaji sai ya tafi. A haka ta samu ya haƙura ya daina zuwa ɗaukar ta. Amma duk da haka bai daina yi mata hidimomi ba. Duk da cewa ba shi da sana'a yanzu, amma yana yin 'yan buge-bugen da zai samu kuɗi. Kuma komai ya samu a kanta yake ƙarewa, saboda baya so ta samu sauyin rayuwa. Shi yasa yake fita yana aikin ƙarfi don ya samu rufin asiri. Domin yanzu ba hidimar kansa ce ta dame shi ba, kamar buƙatar Safina. Don haka zai iya yin kowane irin aikin ƙarfi don ganin ya ɗauki ɗawainiyarta tun da shi ya sabar mata. Domin babu abin da ya fi so a duniya kamar Safina. Shi dai burinsa a kullum ya ganta a cikin farin ciki. Babu abu mafi soyuwa a gurinsa kamar ya ga tana rayuwa a cikin yanayi mai kyau. Allah sarki, sai da shi abin da bai sani ba a yanzu, komai nashi ya daina burge Safina, duk kuwa da ƙoƙarin da yake yi a kanta. Komai yayi baya mata gwaninta, tunda Kamal yana yi mata fiye da haka, domin tunda ta haɗu da Kamal ta fara raina Suleiman da abin hannunsa, balle kuma da ta ji sun samu matsala da ubangidansa ya bar kasuwa, duk sai ta ji ya fice mata daga rai, banda hanyar rabuwa da shi babu abin da take nema yanzu, amma ta rasa yadda za ta yi saboda nacin shi yayi yawa. Shi har yanzu son ta yaɗuwa yake a zuciyarsa, ita kuwa yanzu Suleiman da duk abin da ya mallaka ba sa gabanta. Kamal ne kawai a zuciyarta, ta damu da shi sosai, musamman da ya bugo waya yana sanar da ita zai yi tafiya zuwa Ingila, da yake shi yake aiwatar da duk harkokin alhajinsu. Shi yasa baya zama, kullum cikin tafiye-tafiye yake yana shigo da kaya, domin alhajin kamfani gare shi mai suna Lamido Computer and Electronic Enterprises. Suna sai da kwamfutoci kamar personal computers, laptop, printers, fax machines. Suna kuma kwangilar saka kwamfutoci a makaranta, musamman da ake koyar da ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Shi yasa Alhaji Lamido ya tura su Laila su karanci computer science. Shi kuma Kamal tun da ya kammala karatunsa a Sweden ya dawo gida Najeriya, shi yake gudanar da zirga-zirgar shigowa da sababbin kaya. Yanzu ma tafiya ce ta same shi zuwa ƙasar Ingila don shigo da sabbin kwamfutoci zai yi waɗanda aka ba su kwangilar sakawa a wani kamfani. A wannan karan Sam Safina bata ji daɗin tafiyarsa ba. Alhamdulillah, da fatan za a yi mana afuwa domin a nan za mu tsaya a cikin wannan labari na In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba kashi na 5 wanda Zainab Lawan Brigade ta rubuta kuma yake zuwa muku a wannan tasha mai albarka ta Kundin Shahara. Da fatan za ku yi mana afuwa kuma ku ci gaba da kasancewa da mu yayin da da yardar Allah jibi kamar yadda aka saba kashi na 6 zai zo.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.